أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Lahadi 16 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 17 ga watan 4 April, miladiya shekara ta 2022. A jiya mun ƙarasa tafsirin Suratul Mu'minun. A yau kuma za mu fara a farkon Suratul Nur insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون.
Akai a sake. Ci gaba.
الزانية والزاني فاجلدوا الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
Iya. Ya uku Ci gaba.
الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين.
Na'am. Masha Allah. A wannan sura wadda aka kira da Suratun Nur. Suratun Nur, wala Allah abin da wasu malamai suka ce dalilin da yasa aka ambace ta saboda a ciki Allah maɗaukakin sarki ya ba da misali na hasken zuciyar mumini. Ya ba da misali kamar cewa kamar fitila ce a cikin ɗaki.
Wadda take fitar da haske. Wannan fitilar tana da ƙwai can cikin ƙwan, sannan akwai abin da ke fitar da haske. Ga dai hasken ƙwan, ga hasken wuta ɗin, nurun ala nur. Don haka shine alaƙar ambaton wannan sura da Suratun Nur. Wannan sura ta haɗa hukunce-hukunce da dama, a kamar da muka san al'adar surorin Madina. Sura ce madaniya, wanda surorin Madina suna ba da hukunce-hukunce na shari'a. Don haka a wannan sura za mu ga hukunci na shari'a kamar abin da ya shafi hukuncin a mazinaci da mazinaciya, wal iyazu billah, da hukuncin wanda ya ƙazafi da yafiya da sauran hukunce-hukunce wanda ga al'ada wannan siffofi ne na suwarul madaniya. To a wannan farkon sura Allah Maɗaukakin sarki ya fara da wani uslubi wanda wannan uslubi, wannan salon ya bambanta da sauran salon da ake yi a cikin wasu surori. Farawarta Allah Maɗaukakin sarki yake cewa suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinatin la'allakum tadhakkarun. Sura, wannan sura ce aka zo da nakira. Wannan surar da ake ni ai hazihi sura, sai aka shafe muftada aka bar khabar yadullu alaihi ma qablahu. Wa hadhihi sura, wannan sura anzalnaha, mu muka saukar da ita, saboda ba da muhimmanci da darasin da zai zo da wani hikima balagiya da Allah ya sa wannan. Lalle duk surorin Alƙur'ani Allah ya saukar da su, amma wannan sai aka khassase ta, aka keɓance ta da Allah ya ce wannan sura mu muka saukar da ita. Sannan bayan mun saukar da ita, mu muka faɗi wa faradnaha, muka bayyanar da halal da haram, kamar da Qatada da Mujahid ɗaliban Abdullahi da Abbas suka tabbatar cewa wa faradnaha, muka bayyanar da halal da haram cikinta, da hani da haddodi na shari'a, irin haddi na ƙazafi daga haddi na zina. To nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce sannan wa anzalna, ku duba, an ka sake karara bayan Allah ya ce mun saukar da ita gaba ɗaya, sai Allah ya ce wa anzalna fiha, har wa yau mun saukar a cikin wannan sura ayatin bayyinatin, mun saukar da ayatin bayyinat, ayoyi bayyanannu wadihai, ba mutashabihai ba, waɗanda ba ambiguous ba, waɗanda ba su ɗauka abin nan, a'a bayyane suke. Allah ya ce mun yi haka la'allakum tadhakkaruna, ko cewa za ku yi tuntuni ku gane abin da ya kamata. Kun ji irin uslubi mai ƙarfi, uslubun balaghiyin fasih da wannan sura ta fito da shi. Suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinatin la'allakum wa anzalna fiha ayatin bayyinatin la'allakum tadhakkarun. Ku duba uslubi balaghi. Bayan Allah ya yi shimfiɗa da wannan aya, an jawo hankali wanda yake fasihi, haifaffen balarabe, da duk wani wanda ya san yare na larabci ya san wannan uslubi ba na ɗan adam ba ne. Sai Allah ya ce to ga sunan za mu fara faɗa daki-daki. Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Mazinaciya da mazinaci Allah Maɗaukakin sarki ya ce fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Ku yi bulala da kowane ɗaya daga cikinsu, duk wanda aka samu da laifin zina, ku yi mashi bulala 100. Bulala nawa? Bulala 100. Wannan bulala 100 ɗin, aya Alƙur'ani wadda ake karantawa ta zo da bulala 100, a nan bata bayyana ba wani irin mazinaci ko wani irin mazinaciya. A nan sai aka ce mazinaci, sai sunna ta zo da tabbatar da khassase mazinaci, aka raba shi biyu ta ɓangaren wannan mazinaci ya taɓa aure ko bai taɓa aure ba. Duk da cewa akwai wata aya wadda an shafe ta, a can da ana karanta ta, amma a yanzu wannan aya ta kasance shafaffa, Allah ya ɗauke abin nan karanta ta a cikin Alƙur'ani, amma kuma hukuncinta yana nan saboda sunna ta tabbatar da wannan. Yadda take a da, a shekha zaniya wa shekha zani farjumuhuma, a wanda ya zama ya taɓa aure da wadda ta taɓa aure, ku jefe su. Mun gani? To wannan amma abin da an shafe hukuncinta, amma an shafe karanta ta, amma hukuncinta yana nan, kamar da ya zo a cikin wani hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisi ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim daga ruwayat Imam Zuhuri na daga Ubaidillah bin Abdullah ibn Utuba dan Mas'ud daga Sayyidina Abu Huraira, Allah shi ƙara mashi yarda, yake cewa wani wanda ake ce ma Zaid ibn Khalid Juhani yana daga cikin ƙauyawan Larabawa waɗanda suke Larabawan ƙauye. Sun zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ɗayansu ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ɗana wannan, ya nuna ɗanshi, ya zo tare da ɗanshi, yana wa wannan a abin nan aiki, yaron gidan shi ne, house boy ɗin shi ne. Da ya zama house boy ɗin shi ne, sai shaidan ya shiga tsakanin shi da matar shi mai gidan shi, sai suka yi lalata. Kuma na ji an ce a ɗana yana da hukuncin Ubangiji a kan shi, don haka na fanshi ɗana da tunkiya 100, zan ba da su matsayin fansa ga ɗana kada a yi mashi bulala. Bayan wannan na ba da ma baiwa ɗaya ƙari don dai kada awa ɗan shi bulala. Ya ce sai ni tambayi ma'abuta ilimi, suka bani labarin cewa lalle ɗana za a yi mashi bulala 100, ba ma bulala 100 ba, za a rufe shi, za a yi tagrib, wato a kore shi ya bar garin. Shine yanzu aka dawo aka gano a yi a rufe mutum kurkuku. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da tumkiyoyinka guda 100 da baiwar da ka basuwa, tafi riƙe abinka, naka ne. Lalle hukuncin Allah sai an wa yaronka ɗanka bulala 100. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Unais, ya gaya ma wani daga cikin sahabbai, gobe da safe, tun da safe ka je wajen matan wannan, wani kenan wanda shi wannan yaron ya yi lalata ita, in ta yi itirafi, ta yi confessing, ta ce eh lalle wannan abin ya faru, ka jefe ta. Kun gane hukuncin? A wannan hadisin me muke fahimta? Shi wannan yaron bai taɓa aure ba. Don shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to don haka ai mashi bulala 100, kai kuma baban shi riƙe shanu, riƙe tumakinka da awakinka, ba mu buƙata. Babu cin hanci ga hukuncin Allah. Ita kuma wannan mata wannan, tunda already matan wannan ce, kun ga ta taba aure. Me hukuncin Allah akan ta? Shine ai mata bulala, a jefe ta. Yana ko zuwa tun da safe Ya je same ta, ya ce ga abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya aiko da shi. Ke taɓa wannan abin ya faru tsakaninki da wannan yaron? Ta ce eh. Ya ce to hukuncin ki jefewa hakki mutu. Ya zartar da hukuncin Allah a kanta. Don haka wannan hadisi yana ɗaya daga cikin hadisan da ke nuna mana cewa ashe wanda ya taɓa yin aure ya yi zina, ba bulala 100 za a yi mashi ba, za a jefe shi har shi mutu, namiji ne ko mace. Kuma nan jefe a bulala abin nan jifa ɗin nan, auren da ake nufi aure na halat. Idan mutum ya yi azzawajul fasid, annikahul fasid, ban da shi. Aure wanda musulunci ya tabbatar da aure ne wanda aka cika sharuɗa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adlin. Babu aure sai da wali da sadaki da shaidannu guda biyu. Aure wanda ya tabbata, ba wanda mutum ya ya kwato mace bayan mai da ita matar shi. Ba aure wanda aka yi ba bisa ga shubuha. Kun san akwai aure na shubuha, mutum ya aure wadda a bai halatta ya aure ta ba. Aure kai kan wanda an tabbatar da ya haɗu duka shika-shikan aure sun kammala. To idan mutum ya yi wannan auren ya zama abin da ake ce ma al-muhsin, wanda ya taɓa aure, consideration na shari'a ya tabbatar da ya taɓa aure. To da ya yi zina, wannan ba bulala za a yi mashi ba, za a yi mashi, za a jefe shi har shi mutu. Amma wanda bai taɓa aure ba, shi kan bulala 100 za a yi mashi, ko wanda ya aure auren da ba a tabbatar da aure ne na musulunci ba, to wannan dai duka bulala 100 za a yi mashi. To don haka nan Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana a wannan aya cewa mazinaciya da mazinaci. Don me aka fara da mazinaciya? Hikimar da take ciki, kamar da malamai suka ambata, cewa saboda zina dukkan da ɗa namiji da ɗa mace dukansu suna da muni, amma zina ga iya mace ya fi muni. Duk yadda namiji ya tafi ya yi lalata, idan ya zo ya tuba, sai ka an ɗauko ɗiyar gidan mutunci an bashi, ila ma ɗiyar gidan wani liman. Allah tsare. An ɗauko ta an auren mashi, sai da ko ya gama lalata shi ya zo ya ce ya tuba. Wani ko bai tuba, yana da kuɗi za su bashi. Amma ‘yan ɗiya mace ce fa, ko lalatacce bai son lalatatta, sai dai da hali, sai dai in ya rufe ƙofar shi wajen lalaci. Amma ko lalatacce za ka gani bai yadda ya aure lalatatta, wadda a ƙaddara suka yi lalata bai zuwa ya aure ta, don bai da aminci a kanta, yana ganin lallai tana ita ta ci gaba da lalacin nan ko da ba da shi ba. To don haka sai aka kawo mace wadda gare ta ya fi muni. Amma can idan muka koma wajen magana ta wasariƙu wasariƙatu, sai aka fara da namiji. Me hikimar da take ciki? Shi kuma ga al'ada a sata maza sun fi sata. Kun gane ko? Ba a cika samun mata ɓarayi ba. Akwai mata ɓarayi, amma in ka auna ɓarayi maza da ɓarayi mata, lalle ɓarayi maza sun fi ɓarayi mata yawa. Sai Allah ya fara da wasariqu wasariqatu, amma na sai aka fara da azzaniyatu wazzani. Allah ya ce dukkan su dai fajlidu kullu wahidin minhum mi'ata jalda. Wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Kada ko kusa tausayi ya kama ku bayan ana wa mutum bulala 100, ko gani ila an fara yi mashi bulala 100, abin nan jikin shi ya fara ja, musamman fararen mutane, ba irin mu baƙaƙe ba. Farare da ya sha bulala sai ga jikin shi ya yi jawur, ya kafa ihu, ya kafa tashin hankali, zabban tausayi. Kada a ji tausan shi. Allah ya ce wala ta'khuzkum bihi ma ra'fatun, kada ko kusa tausayi ya riƙe ku, ku ji tausayi ne fi dinillahi, ga zartar da hukuncin Allah. Amma fa in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, In kun kasance kun yi imani da Allah da rana ta ƙarshe. In dai har kun yi imani da Allah da rana ta ƙarshe, duk wanda ya taka hukuncin Allah ku taka shi. Babu tausayi. In ana tausayi, ai shi cikin hikima ta zartar da hukunci don to serve as deterrent, haka Allah ya ce, ya zama tsawatarwa, ya zama darasi ga wasu. Can Allah ya ce wasariqu wasariqatu faqata'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Don ya zama tsawatarwa, ya zama darasi, ya zama deterrent min Allah, daga Allah. To in yanzu ya zama da mutum an fara mai bulala 10, ya kawo mulmula da ƙasa, jikin shi ya yi ja har ya fara fitar da jini, yana kuka har da hawaye da majina, aka ce a ƙyale shi. Gobe wani ko bulala 10 za a kai, tun bulala 5 na farko zai fashe da kuka. Shikenan sai a mai da hukuncin Allah abin wasa. Don shi ne hukuncin Allah babu tausayi. Allah ya san yana ɗauka, wai ma'ana abin da muke nufi babu tausayi, kai ɗan adam ka ce kai abin nan, ai Allah ya fi tausayin shi da kai. Inna Allah ghafurur rahim. Wata rana sayyidatina Aisha radiyallahu anha, aka ce wata mata ta zo abin nan, ta zo wajenta tana neman taimako, ta ce ba ta da komai a ɗakinta sai dabino, abin nan, a dabino biyu. Ta ɗauki wannan dabino ta ba wannan matar. Wannan dabino biyu sai ta ɗauki guda ta tsaga shi, ta ba wannan yarinya guda, ta ba wannan yarinya guda. Ta yi haka ta ɗaga ta saka ɗayan da ya yi saura. Yaran har sun laƙume shi saboda tsananin yunwa, suka koma tara ma uwar hannu ta ba su wanda za ta ci. Uwar tana jin yunwa haka nan ta koma tsaga dabino nan ta miƙa musu. Wannan abin ya yi wa Sayyidatina Aisha tasiri ƙwarai, ya taɓa ta. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu sai ta gaya mashi abin da ya faru. Ta ce ka ji abin ban tausayi. Sai Annabi ya ce mata, wallahi lallahu arhamu, Allah ya yi jinƙai ga ɗan adam fiye da wannan uwar take tausayin ‘ya'yanta. Allah ya fi ɗan adam tausayi, ya fi jin tausayi ga ɗa ƙanƙani ko jariri fiye da uwa take tausayin shi. To don haka don Allah Maɗaukakin sarki ya ce a yi bulala 100 a jefe mutum, ba rashin ganin tausayi ba ne. Ai shi sai da ya taka hakkin wani, wannan da ya taka hakkin wani ɗin, ai wani ne shi ma bai son a yi mashi. Wannan da ya yi zina da ita, ƙanwar wani ce, yayan wani ce, gwaggon wani ce, ‘yan wani ce, ko ba haka ba? Yadda mutum baya son a wa nashi, shi ma kada shi wa wani. In ba a kiyaye hakkin wasu, rayuwar za ta zamo kama karya, kowa ya abin da ya ga dama. Sai Allah ya sa wannan hukunci don to serve as deterrent. Allah ce wa fil qisasi hayatun. Game da ramuwa, in ana ramuwa sai a samu zaman lafiya, sai rayuwa ta tafi. Amma in ba a yin kisasi, a yi hukuncin Allah, sai rayuwa ta zamo ba za mu iya zama ba. Dan wani zai zo ya kashe wani, sai a ce to a yi haƙuri a yafe. To idan aka bar haka, shi kuma ɗan uwan shi zai taho, in ya zo kashewa zai kashe shi, ya kashe wane, ya kashe duk wanda suke cikin gidansu. Shi kuma ƴan uwan shi su zo su abin nan, daga nan sai yaƙi ya tashi, sai duniya zaman ta yi wahala. Shine Allah ce wa fil qisasi hayatun, game da ɗaukar hukunci a yi ramuwa akwai rayuwa za ta wanzu. Don haka hikima ce ta Allah. Allah ya san, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Allah ya san dalilin da yasa aka yi wannan, saboda a samu zaman lafiya, a wa kowa adalci. Ashe idan muka duba nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya ma wannan Balarabin ƙauye mai dukiya ɗin nan da ya ce zai ba da tunkiya 100, bayan tunkiya 100 zai ba da ya abin nan, zai ba da baiwa. Annabi ya ce riƙe kayanka, ba musu. Ya nuna haramun ne a ci rashawa. Wata rana an zo wata ta yi sata, sai aka zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam aka ce mai wannan da ta yi sata, da Allah ba a son a yi abin kunya don saboda 'yar babban gida ce, 'yar babban gida ce, a rufe asiri a bari ta tafi. Kun san wanda aka aiko? Usama bin Zaid, wanda yana cikin yara matasa waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ji da su. Yace ya Usama, yanzu kai ake aikowa domin kada a zartar da hukuncin Allah? Annabi ya yi fushi. Dama Aisha ta gaya mana radiyallahu anha, Annabi yana hushi idan tuhikat hurumatillah. Nan ne ake in kana son ka ga hushin Annabi, to a taɓa hukuncin Allah. Annabi ya yi fushi ya ce Usama, da kai ake shiryawa a taɓa hukuncin Allah? Ya ce wallahi walau kanat Fatimatu bintu Muhammadin saraqat laqata'a Muhammadun yadaha. Wallahi ko da Fatima ‘yar Muhammadu wadda ya fi so fiye da kowa, wallahi ta yi sata, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahi ya yanka hannunta, balle kowa. Don haka a je a yanka hannunta. Don haka babu sani babu sabo ga hukuncin Allah. Ba irin dokar mu ce ta nan gida ta ƙasa ba wannan ta demokaradiyya. Mutum ya gama sace dukiyar jama'a gaba ɗaya, ya karkata dukiyar treasury na state ɗin shi ya sace, a yi shari'a kotu ta ɗaya, kotu ta biyu, kotu ta uku, sai shugaban ƙasa kawai ya zo ya ce bayan ya tafi ya yi ɗan shekara ɗaya ko watanni, sai ya ce wai an bashi wai me ake ce mai pardon. Ku duba wannan rashin adalci. Wannan ɓarayi fa, wanda akan satar da suka yi ta al'umma ya zamo Allah ɗaya san wanda dalilin su ba a kai magani asibiti ba, ɗaruruwan mutanen da suka mutu asibiti saboda dalilin satar wannan, ɗaruruwan mutane da suka yi hatsari saboda dalilin ba a gyara musu hanya ba, hanya ta zama lalatatta, ɗaruruwan mutane ba su samu ruwan ƙwarai ba saboda an kasa ba su ruwa saboda an sace kuɗi, barayin nan sun sace kuɗi. Jama'a, ɗaruruwan mutane suna nan suna gararan ba akan titi, ba su iya ɗaukar nauyin karatunsu saboda gwamnati ta ce ba ta iyawa, ta karkata dukiyar jama'a. Yanzu waɗannan ɓarayin su gwamnati za ta zo ta ce ta yafe musu. Kuma rashin adalci jama'a, a wannan rashin adalcin akwai ɓarayi. Yanzu akwai ɓarawon tunkiya yana nan gidan yari saboda ya saci tunkiya. Akwai wanda handset ya sata yana nan gidan yari. Akwai wanda ba ma handset ba ko tunkiya, ɓarawon abinci ne. Hali na ƙaƙanika yi ya shiga sai ya je ya saci abinci, yanzu yana nan gidan yari. Don Allah, in afuwa ce za a yi, waye ya fi cincinta da awa afuwa? Ɓarawon al'umma baki ɗai wanda ya sace dukiya ta miliyoyin mutane, ko wanda ya saci abinci yana neman abin da ya ci? Don haka shi da yasa kake ganin ba a samun adalci. Kana ganin talaka suna la'anta shugabanninsu saboda hali na zalunci da suke masu. Sannan kuma a zo a samu wasu saboda wasu dalilai nasu na siyasa su zo su ce sun yafe ma wannan ɓarayin. Muna fatar Allah Ubangiji ya kawo muna gyara. Allah ya kawo muna shugabanni waɗanda za su fitar da wannan ƙasa a cikin mawuyacin halin da take ciki. Wallahi mu ci gaba da addu'a, muna cikin bala'i. Muna cikin bala'i na talauci. Muna cikin bala'i na rashin security.
Muna cikin bala'i na sama ma Allah da tuba da istighfari. Wannan abu mai sauƙi ne ga Ubangiji, wa ma zalika ala Allah bi aziz. Ba mawuyacin abu ba ne wajen Ubangiji, yan Allah yana iya sauƙaƙar da shi. Mu koma ma Allah, Allah ya kawo mana canji. To don haka wannan, to wai ku ce tausayi ya hana ku zartar da hukuncin Allah. Don haka wa'annan ɓarayin, gwamnati ta ce tausayi ya kama su, sun bar yara, sun ban matan aure, suna cikin daɗi, sun yi shekara 8 suna gwamnoni, don haka yanzu sun zama abin tausayi, suna gidan yari. Shi ne to mu Allah ya gaya mana nan, in dai hakuna da imani da Allah da rana ta ƙarshe, kada ko kusa wai sunan tausayi ya hana ku ku zartar da hukuncin Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce bayan wannan, wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. A samu jama'a daga cikin muminai su halarci a zartar da wannan hukunci. Ana son in za a zartar da hukunci a tara mutane domin ya zama izina jama'a. Yanzu in za a zartar da hukuncin zina, za a wa mutum bulala ko za a jefe shi, sai a ce to ranar kaza da ranar kaza, lokaci kaza, kowa ya halarta wuri kaza, don saboda za a wa wasu mazinata biyu bulala, ko wasu ɓarayi za a yanka musu hannu, ko wasu da suka wa wasu ƙazafi za a yi musu bulala 80-80, a kera mutum a yi zane shi. Ya kake gani? Wani ba ma wai ciwon bulala ba, kunyata shi da za a yi, wani kila ma har yana da gemu, kila gemun shi har akwai hora, a zane shi. Kaga wanda an ka zane ɗin nan gobe ya zama dai abin kunya, dan yanzu wani layi bai kobin wannan layi saboda kunya. To yanzu kunyar da ya shiga, wani yana yadda shi abin nan shi shige ta. Sannan wannan wanda aka zane, in yanzu wani ya zo neman yashi ya ce a kai na ai ba gidan girma ba ne, kana ina babanta an ka gaban bainar jama'a an kai mai bulala 100, kana ina an kai mai bulala 80, ya taɓa wa wani ƙazafi. Don Allah akwai wanda zai aure shi? Ai yana cikin hikima sai ya zama gobe wani ko ba don Allah ba, ko don gudun wannan abin kunya zai bar abin da bai dace ba. Don haka yana cikin hikima duk za a zartar da hukunci a kira jama'a su zo su yi shaida. Su dai jama'a ya zama darasi gare su, shi ma ya zama darasi gare shi, sai kaga an samu zaman lafiya. Wannan kenan. Bayan haka Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan wazzaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik wa hurrima dhalika 'ala almu'minin. Allah koma kawo wani hukunci domin kowa ya san lalle zina ba ƙaramin al'amari ba. Allah ce mazinaci ba wanda ya cincinci ya aura in ba mazinaciya ba uwarshi, ko kuma mushriki ko kuma mushrika wadda bata san Allah ba, wadda take shirka, wato wadda bata da addini, fasika. Wanda shi ya kamata ƙwarya ta bi ƙwarya, ba haka Hausa ake cewa ba? Abin da ya kamata kenan. Akwai malaman da suka tafi akan cewa lallai bai mayuwa kai ka zo kana zina sannan ka zo ka samu ɗiyar kirki, ɗiyar girma, muhsina, mu'mina, ƙanita, abida, ka zo ka aura. Bai kamata a auren maka ba. Amma mu a yanzu ana wannan. Yanzu an san mutum malalaci ne, ba mutumin ƙwarai ba ne, amma dai in yana da kuɗi, duk lalacin da ya yi za a bashi. Zuwa ma za a yi iyayen yaran a kama musu barka, A mun je Alhaji wani ne ke son ƴarku, to barka da arziki, walle wannan yare ta yi goshi, haka ake cewa, wai ta yi goshi, wai ta yi arziki, tunda yana da kuɗi. Amma in bai da kuɗi, in ya zo komi zaman shi mutunan kirki, za a ce sai an shawara. Wata ma in aka zo neman ta, wani dan Ustaz zai zo neman ta, za ta ce to sai ta yi istihara. Dan in ka ji istihara mutane, to akwai matsala. Amma in abin da take so ne, babu wani istihara, don ba ta ma son magana istihara, don ma kada ta istihara ta ɗan ji wani ƙaiƙayi, za ta ce a shi ne alheri. An ce wata mata ta aiko abin da ta aiko wajen wani malami wai a yi masu addu'a Allah ya ba su mijin ƙwarai. Shi ko malam ɗan agaji yana gehen shi, ke in dai mutumin ƙwarai ka so to gawa ne. Ba irin ɗan agaji take so ba. Na ta gani ta ga ɗan agaji miyar ci miyar bata. Sai ta ce dai ai kamala a dai ci gaba da addu'an nan. A dai ci gaba da addu'a. Wato yanzu ita ba ɗan agaji take ba. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza atakum man raditum bidinihi wa irdihi fazawwijuhu. Idan mutumin kirki ya zo wanda kun yadda da shi, kun yadda da addinin shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku aura mashi. Wallahi in ba ku aura mashi ba za ta kasance musiba babba. Na shi ne yana cikin musibbin da ke samun mu. Ga budare sun yawa, ga jaurawa sun yawa, saboda an kauce ma hukuncin Ubangiji. Ga sunan jiran ta kai sai ready made mai gida, wata ta ƙara ta ce wanda bai da mata. Kuma ƙila da ita da uwarta, ƙila ita ma ƴar kishiya ce, uwarta ba ita ce ma uwar gida ba. Amma wai yanzu sai mara mata sannan mai mota. Kuma ita uwarta dan rashin adalci ta kasa gaya mata cewa ai sadda na aure ubanki bai da mota, ƙasa yake tafiya, bai da gida, gidan haya yake. Kacar wacar ake samu a ci abinci. Wata rana babu ma kuɗin kananzir. Wata rana sai an yi kaza. Yanzu tunda sun zo sun samu kuɗi, duk ta manta da wannan, ta kasa yin adalci ta gaya ma ‘yarta ku je ki aure shi ku gina rayuwarku a yanzu. Don haka abin da ya kamata kenan, in aka san mutumin ba mutumin kirki ba ne, mazinaci ne, idan ya zo neman ‘yarka kakka ba shi komi kuɗin shi. Ya je wajen ‘yar Alhaji Muhammadu ya hana mashi, ‘yar Alhaji Ibrahim shi hana mashi, ‘yar Alhaji Nuhu ya hana mashi. Duk garin nan gashi da kuɗi fala-fala, amma duk inda ya zo a kasa bashi. To ya kake gani gobe? Wallahi wani ko yana son ya iskanci sai dai ba zai yi shi bayyane ba. Saboda yanzu wane duk da kuɗin shi ya kasa samun mata, duk inda ya zo an hana mashi mata, yanzu kai da baka da ko sisi, ina za ka yi wannan, za ka ɗauki wannan ƙaddara. Amma mutane ne ba su ɗaukar abin nan, kawai in dai kana da kuɗi duk abin da ka yi kana iya ci ma kowa mutunci, kana iya taya ka yi lalacin da ka ga dama, kana iya sakin kowace mata. In kana iya sakin, wani ya saki mata ta kai 20, amma har gobe in yana son aure za a bashi. Duk wanda ya saki mata 20 ƙarya shi ke yi ya ce wai matsalolin matan nan ne. Duk mata ta ɗai matsalar ta ce, ta biyu matsalar ta ce, ta uku, har mata 20 ko 10 dukkansu matsalar su ce, babu matsalar ka. Sannan kuma a koma ɗoka a baka gobe. Bai kamata ba. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce mazinaci baya aure, bai kamata ya auri kowa ba sai mazinaciya uwar shi ko kuma mushrika. Ita ma mazinaciya bai kamata ta auri kowa ba sai mazinaci ɗan uwanta ko kuma mushriki. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa hurrima zalika alal mu'minin, an haramta wannan ga mu'minai. Ma'ana kai mumini wanda baka lalaci, bai kamata an ce wacce yarinya ka san cewa ba yarinya kirki ba ce, Ka je ka aure ta. Haramun ne. Ke ma komi kuɗin shi, komi ilimin shi, komi muƙamin shi, ko shugaban ƙasa ne aka ce ba mutumin kirki ba ne, bai kamata ki aure shi ba, ki je ki samu mutumin kirki. Don haka wannan ita ce karanta suwa ta Alƙur'ani, kuma ita ce aka kauce mashi yasa rayuwarmu ta zama muna cikin kunci. Kullum kana jin sakin aure ya yi yawa, saboda mahi yawa ba don Allah aka yi ba. Idan ka zo yanzu kotu ta musulunci, babban matsalolin da za ka samu a nan shine sakin aure, matsaloli na aure. Saboda tun tashin farko ba a yi tatattar gaskiya ba, ba a tantance gaskiya ba kafin a yi auren, ba a yi shi don Allah ba. An yi ɓoye-ɓoye. Shi kuma Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Duk wanda ya kauce ma ayoyina to yana da rayuwa ta kukunci. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. A nan duniya zai samu rayuwar kukunci tun kafin aje ranar alkiyama. Allah sai ya dada mai, sai ya tashi makahu. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Ya Allah, ya aka ni tashi makaho a can da ko ni mai ido nake kamar kowa. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha fa kadhalika al-yawma tunsa. Yadda kan makauce ma idanunmu, ga su kana gani ba, kana kallon su amma baka amfani da ganin naka, ka makauce musu kamar baka ganin su. To haka Allah ya yi sakan kama, aljaza'u min jinsil amal. Don haka mun ji abin da Alƙur'ani ya ce, kuma ya kamata mu bi karanta suwa ta Alƙur'ani. In ba haka ba to rayuwa za ta zo ta kukunta gare mu. Ina ganin duk da cewa ba mu fara karatun da sauri ba, nan za mu dakata. Insha Allah hukunce-hukuncen ba su ƙare ba. A yanzu idan mun dawo jibi za mu ji hukuncin shi kuma ƙazafi, wanda suke wa matansu ƙazafi da kuma masu ƙazafi gaba ɗaya, su kuma me hukuncin su. Yau dai mun ji hukuncin zina. Fatar abin da muka faɗa daidai, ya Ubangiji, ya Allah, ka karɓa muna. Kuskure, ya Allah, ka shafe cikin zukatanmu, ka gafarta muna ya Ubangiji. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Yace idan me hukuncin certificate ɗin da ake badawa ta aure? Ba komai bace, a zamani ne ya kawo ba ta wannan ƙarin tabbaci ne. Kuma a yanzu wasu abubuwa irin yadda tsare-tsare na duniya suka kasance, akwai buƙatar wannan certificate. Na farko yanzu kaga akwai garuruwa, ƙasashen da ba ka shiga hotel in da mace in baka da wannan certificate ɗin wadda ke tabbatar da lalle wannan matarka ce. Mun gane? Yanzu irin Sudan, kafin a zo a lalata ta, ba mu san abin da ke faruwa ba. Baka isa ka shiga hotel da mata ba in baka da certificate na cewa lalle wannan matarka ce. To kaga akwai buƙatar wannan, lalle ga shi shaida ai kun yi aure ranar kaza da watan kaza, ga waɗanda suke shaidannu. A nan ma ƙasanmu a certificate ɗin nan yanzu misali wanda matansu suke zuwa service, sai ta kawo certificate ɗin aure sannan za a yadda a yi posting ɗinta a garin da mijinta yake. In ba haka ba za a tura ta a nan bara, ila ma aiki da nafin ɗinta can. Kun gane ko? Ba nan ne suka ke da nafin ɗin mutane ba, ba mu barin faɗi wallahi. An tura ta a nan bara sai salati. Kun gani? To amma in ga certificate na abin nan, shikenan, ina mijinta yake? Yana Abuja, sai a je ta Abuja. Don haka certificate ɗin ta abin nan ƙarin tabbaci ne, amma ko an yi ko ba a yi ba, sharaɗin aure guda uku ne. La nikaha, babu aure, illa bi waliyin, sai da waliyi. Waliyin ta shine ubanta ko ƙanin ubanta ko ɗanta In ta haihu abin nan, ta haihu abin nan, ko shi yaron ya zama ya balaga fa, kada ta tai ta ɗauko ɗan shekara 5 ta ce shi ne waliyinta. Ka gane? Ko kuma yayanta ko ƙaninta ko wanda waliyinta ya wakilta ya zama wakilin shi. Dan mace ba ta aurar da kanta. Shi namiji yana iya aurar da kanshi. Shi namiji waliyin kanshi ne. In yasa wani ya karɓa mashi aure, ba waliyin shi ba ne, wakilin shi ne. Sai ka ga masallaci ana sanarwa wai ina waliyin mata, ina waliyin, a'a, sai dai waliyin mata da wakilin miji, ko kuma shi miji ya zo da kanshi. Miji na zuwa da kanshi. Amma yanzu da mutum ya zo neman ya ce shi ne ango, sai a ce kai, amma da wani bai da kunya. Ba komai ka aure abin nan. To sai da waliyi, wa sadakin, da sadaki dore. Ina ganin minimum ga mazhaban Malikiya yana da minimum, dole sai ya kai abin nan. Amma a mazhaban Zahiriya komi kankanta ce ana iya can serve as dowry, yana iya zama matsayin sadaki. To nan ƙarancin sadaki a nan masallacin mu akwai, sun rubuta ba sun rubuta ko ina ganin zai kai 15,000 ko 20 ko da 3,000 ne da ko naira 1,500, amma yanzu kuɗin mu sun lalace. To sadakin mace in yana ana so a kada shi kasa 20,000, daga nan har inda babu iyaka. Amma sai dai mu sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a mafi albarka aure shine aisarahunna ma'una ko kuma mu'na, wanda ya fi sauƙin ɗawainiya. To ɗawainiya na hadda sadaki ya shigo. Kun gane ko? Amma kada a yi irin yadda 'yan Abuja ɗin nan suke yi, sai a yi sadakin mace 30,000 ko 50,000, sai a tahi wajen al'amura na aure sai a ɗauki hall miliyan 1, 1.5 miliyan. A je a yi walima ta miliyan 20. Wa Allah ake wa wayo. Ai Annabi ba cewa ya mahar ba, duk da cewa akwai ruwaya da ta ce sadaki, amma mu'una nan ana nuhin duk abubuwan da suke surrounding aure kada a tsananta. Diyarka komi darajarta ta kai darajar Fatima da aka aura ma Sayyidina Ali radiyallahu anhu Fatima. Mutane biyu ne wasu suka ɗauki kayanta an ka tafi gidanta. Wani riƙe da ɗan filo, wani da ɗan kwaciya ta abin da an ka tafi gidan Fatima an ka kai mata kayan aikinta. Amma yanzu da duniya ta lalace, suruka za ta zo a sa miji bawan Allah, a sa shi gaba ana neman gida. A je wannan gida ta ce suke bai musu ba, bai ɗauka kayansu. A je wannan su ce bai musu ba, su son akwai gosulo a unguwan nan. Kuma ubanta da ya shigo gari sukwatin yake. Amma yanzu tun da yanzu ya zo ya samu abin nan yanzu bawan Allah ko da ke shi ya ɗauka mu kanshi. Kuma ba ta tsaya ta yi tunanin albashin shi, don shi ne kake ganin sai a zo an gama tatake namiji, an ce sai gida kaza, an ce sai ya yi mata kaza, kila ma sai ya sai mata mota, sai ya zamo yana cikin wahala. Maimakon aure ya zo ya huta, amma cikin bala'i yake. Ya ɗauki haya ɗansa, ya ɗauki kila ƙarfi ne shine ya ɗauki gidan 700, ya tai satellite time ya ɗauki gida. Yanzu an ce dole sai cikin gari, ya ɗauki gida miliyan 3 haya. Miliyan 3 ɗin na albashin shi baya abin nan. Kafin yanzu shekara ta ƙare kuma gashi ta ga ciki ta haihu. Bala'i bisa bala'i. Shi ne kaga ana ta samun matsala. Amma in an bi sadda saddanin nan daidai ruwa daidai tsaki, sai kaga an tashi lafiya. Su je ba wai abin nan ba, wa mutum nawa aka sani ba ma wai satellite town ba, bai ma iya kawo matar shi binni, amma yanzu suna nan su ne cikin manyan gidaje. Mutane nawa aka sani? Rayuwa a hankali ake binta. Amma baki cewa daɗin da kike ji yanzu dan rashin adalci ki ce shi yanzu da fara gina rayuwar shi irin wannan daɗin ya kamata ya ji, wanda ƙarya kuke sai da kuka shekara 25 kafin ku fara jin daɗi. Wata rana ko abinci ba ku yi.
Haka ya kamata mutane su kula da wannan. Haka taƙaice tambayar ka, a lallai ya kamata a yi abin nan in akwai buƙata, amma bai da wani alaƙa, bai rage aure ko ƙara aure. Yanayi ne ya kawo shi. Ka gane? Yanayi ne ya kawo na yin aure. Kamar yanzu ɗaurin aure da ake masallaci. Wa alaikum salam. Bari mu gama. Ɗaurin aure da ake masallaci. In an ga dama a yi masallaci, an ga dama a yi abin nan, amma for convenience yanzu sai a ce to bari a yi masallaci, kowa ana gama sallah kowa ya wuce washi. Da ko sai a hau mota daga nan har Maiduguri wajen ɗaura aure. Amma yanzu da yanayi ya kawo, ba don Allah ba don Shekau, dole mutum ya tsaya Abuja ya ɗaura aure. Ko ba haka ba? Kun gani sai Allah ya kawo sauƙi. Malam ya haƙuri, malam ɗan Maiduguri ne. Don haka malam mu ko da za a ɗaura ma aure yanzu ba mu zuwa Maiduguri, a yi shi Abuja. Allah ya sa mu dace. Malam, me kace? Eh? To hukuncin genotype a asibiti, me hukuncin shi kayan a yi aure? Ya halatta. Akwai bambancin ya halatta da wajibi. Kun gane? Yanzu ya halatta ka ci shinkafa, ya halatta ka ci tuwo. Yanzu in ka zo sahur sai mu ce ya halatta in kana so ka ci shinkafa, in kana so ka sha shayi, in kana so ka ci ɗan wake, in kana so ka ci masa, kawai dai ka san akwai aiki ruwa. Ko ba haka ba? Kun gane ya halatta ko? Babu wajibi a kanka. To yana da bambanci da wajibi. Wajibi ma'ana in baka yi shi ba Allah zai kama ka da zunubi. Don haka yanzu genotype, saboda matsalar da ake samu, kuma Allah ya buɗe ilimi yanzu, idonmu ya buɗe, an gano cewa ashe waɗanda suke da genotype iri ɗaya, wanda abin nan kariya ne na sikila, idan suka yi aure akwai yiwuwa a samu wannan. Wanda ba kariya ba, wanda suke AA, AA ko suna yin aure. AA da AA suna yin aure babu matsala. AA da SS suna yin aure ko shi babu matsala. Sai dai AS da AS akwai matsala. Ana iya samun sikila cikin ila yaren da Allah zai ba su. Balle shi SS wanda duk sikila ce. To don haka in ka dogara ga Allah, ka ɗauki ƙaddara, ko yi aure ba yi wannan awo ba, shikenan. Babu wanda zai ce wajibi ne. Amma in ka ɗaukan ma kanka sai ka yi, shi kuma ya halatta, babu wanda ke cewa laifi ne. Kun gane jama'a ko? Kamar yanzu mace za ka zo ka aure ta, ba ma genotype ba. Ai kun ga ba a ce sai ka je ka auna ta ba, tana da ciki ko ba ta ciki, ko ba haka ba? Amma ka ce to ni dai yanzu sai dai an je an kawo min, sai na ga certificate ba ta da ciki. Ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta, ba wanda zai ce wallahi to ba a yi saboda lokacin annabi ba a yi awon ciki ba. A'a. Lokaci ne ya kawo, zamani, ilimi ne ya buɗe. To don haka genotype kafin aure ya halatta. Kuma bayan halatta ɗin nan, ni based on makasudi na haihuwa, na aure da shari'a ta gindaya, ina ganin bayan ya halatta ya kamata a ma yi encouraging ɗin mutane su riƙa yi kafin su yi aure. Kun gane? Ba wai ma ya halatta ba kawai, a ƙarfafar da mutane su riƙa yin abin nan wannan genotype ɗin da duk wani test na lafiya kafin a su yi aure. Saboda makasudi na aure, Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce ku yi aure, ku auri masu son ku, masu haihuwa, a ranar alkiyama zan alfahari da ku na al'umma ranar tashi alkiyama. To ashe ku in kana so annabi shi abin nan alfahari da kai, samu yare lafiyayyu rayayyu wanda za su bauta ma Allah, su ake so, ba waɗanda kuloyi suna cikin rashin lafiya ba. To don haka wannan kenan, Allah ya sa mu dace. To. Eh.
Malam ce jifar da aka ce wanda ake wa mazinata, wanda ya taɓa aure ko wanda a'a sai dai tana nan yanzu gidan shi. Har yanzu yana da mata, ba wai wanda ya bai saki, a'a, wanda ya taɓa yin aure tana nan ko ba ta nan. Ta mutu ne, sakin ta yayi, ɓacewa ta yi, shi dai a tabbatar da ta ya taɓa aure, da ya taɓa aure shi kenan a jefe abin nan, in ya zina shi kenan sai a jefe shi. Kun gane ko jama'a ko? Amma in zina ya taɓa yi, to kun ga ba aure ne yi ba, don haka ba a jefe. Don haka ya taɓa aure tana nan ko ba ta nan, ya saki ko bai saki ba, duka hukunci ɗaya ne. Tambaya ta ƙarshe. Wa alaikum salam. Eh? Eh. Eh. Wai idan aka wa mutum bulala 50 ya mutu, za a zartar da hukuncin shi ko ba za a zartar da hukunci ba? Kun gane ko? Sai an zartar da hukunci. Kun gane? Yana yawa bai da ɗauke wuta ba, kuma ba cewa an kai a yi a huta ba. Inda ɗaya za a ɗauke bulala shine wanda yake yin bulala ya gaji, to kada a yi biyu babu, ya ƙila bai exercise. Kun gane ko? Yana bulala 10 sai ya kawo abin ga numfashi yana ta abin ga, to sai a yi maza an shi bulala a hannun shi a miƙa mana a ce kai, sai a samo irin wanda ba su da jikin nan. Kun gane ko? Sai a kai ƙeta kenan su ita yi mishi bulala sai ya kai 100. Ka gane ko? Da yake ba ƙeta ce ba, hukuncin Allah ne. Don haka sai an zartar da hukuncin Allah. Ka gane? Eh, akan shi. Wannan kenan. To sai mu dakata nan ko? سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.